Sani, batu ne muke yi na sabuwar doka wadda aka sama jihar Kano, wadda mai girma gwamna ya sa hannu ta shekara ta 2018, wadda ake cewa ACJL, Administration of Criminal Justice Code, wanda ake sa ran a fara amfani da ita nan ba da daɗewa ba, wanda muke sa ran any moment from now gama furta zai gama gazetting nata insha Allah. Wannan ya sa muka ga buƙatar a zagaya hukumomi irin wannan wanda suke da alhakin ɗabbaka ta a aikace, kuma muna sa ran wajen ɗabbaka ta a tabbatar da cewa an ɗabbaka ta yadda ya dace, yadda ya yi daidai da ƙuduri na su wanda suka tsara ta da kuma shi hikima da tunani irin na mai girma gwamna da ya ba da dukkan wata dama na yadda aka yi aka samar da wannan dokar, yadda dukkan wasu ƙorafe-ƙorafe da duk wasu matsaloli da ake da shi abin da ya shafi shari'a ta laifi a jihar Kano za a magance su. Ta zo da sabon salo da kuma abubuwa da yawa kamar yadda ka sani, mai girma MD, wanda muke fatan hukumomi irin naku a matsayin kamar wannan hukuma wadda take tana da doka wadda ko kuma tana da hurumi wanda doka ta ba ta dama na kama mutane da suka karya dokoki na hanya, wanda muke cewa arresting authorities. Karota tana daga cikin wannan a jihar Kano, kuma wannan ya sa muke tunani akwai buƙatar mu zo nan ɗin kamar sauran wurare da za mu je mu kawo wannan ziyara, kuma mu nemi goyon bayan ka akan abin da muke buƙata na tabbatar da cewa an ɗabbaka wannan. Daga cikin buƙatunmu, mai girma MD, akwai abubuwa guda biyu muhimmai da suka shafi wannan organization naka. Ɗaya shine mun zauna a lokacin da muka wannan taron, mun fito da wani form wanda muke sa ran duka irin hukumomi irin naku za su dinga amfani da shi wajen ɗaukan bayanai, duk da mun san da akwai irin wannan a kowane irin hukumomi, babu hukumar da ba ta da tsari da salo na ɗaukan bayanai na wanda irin aka kama da laifi da kuma yadda ake wato ɗaukan bayanai na irin kadarorin da aka kama tare da su. To amma mun zauna mun yi tunani na ya za a samar da irin wannan form ɗin bai ɗaya yadda dukkanin hukumomi irin naku a jihar Kano za su dinga amfani da shi. Form ɗin zai zama yana ɗauke da bayanai na dukkan wanda aka kama da laifi da duk abin da ya dace a kansa na bayanai da ake buƙata yana ɗauke a wannan. Sannan na biyu, akwai wani form guda ɗaya wanda shi ma ake sa ran ya zama na ɗaukan bayanan abin duk da aka kama shi tare da shi. Ko da yake mun san nan hukuma ce wadda in ta kama mai laifi, batu ne na wataƙila a kama motarsa wanda yake shine kusan ta aikata laifin. To amma muna tunanin wannan form ɗin shi ma ƙwarai da gaske zai amfani a nan wajen ɗaukan bayanai na abin da aka kama ɗin, motar tasa, inda wasu abubuwa a cikin motar ya suke a lokacin da aka kama su, duk wannan zai taimaka wajen nan da nan wataƙila ana neman bayanai irin wannan, ba kawai daga wajen mu ba, mu a matsayin mu na maza masu ƙoƙarin samar da dokar nan ko kuma tabbatar da cewa dokar nan ta aiki, har sauran ƙungiyoyi ma da suke da sha'awar su yi aiki da hukumomi irin wannan za su iya ganin tsarin lokacin da suka zo, su ga yadda ake aikatar da tsarin, kuma su ga yadda ake yin abubuwa bisa kare mutunci da duk wanda aka yi hulɗa da shi. Dama tsarin mu ne shine da kuma tunani kamar yadda tun da ka zo muke jin kake faɗe cewa ba tsari ba ne ka zo na a ci mutuncin mutane ko a firgita mutane ko a jira mutane su karya laifi don a yi wani abu. A'a, batu ne na ya za a yi ma a hana ma yin irin wannan laifuffukan. Mun ji daɗi tun lokacin da ka zo da irin wannan bayanan, kuma muna fatan mai girma MD zai ɗora akan wannan, kuma za a bunƙasa wannan tsarin. Sannan su ma kuma jami'an tsaro ko kuma jami'ai da suke aiki a wannan Karota za a ci gaba da faɗakarwa. Kuma mu ma a matsayin mu na 'yan Kano Civil Society wanda muke aiki da ƙungiyoyi daban-daban, tuni muka yi ƙuduri nan Allah ya yarda za mu ga hanyoyin da za mu ɓullo na taimakawa wannan hukuma ta hanyar horar da jami'anta akan batu na hulɗa da jama'a, ba abin da ake cewa public relations, yadda kullum za su riƙa acquiring modern skills na yadda za su riƙa relating da al'umma a cikin gari, domin abokanan aikinsu ne kuma abokanan mu'amalarsu ne, kuma duk Kano ake yi wa, kuma duk Kano muke so mu ga ta zauna lafiya, Kano muke so mu ga ta zama abin da yake na misali kyakkyawa fiye da dukkan sauran jihohi. Wannan shine abin da ya kawo mai girma MD, kuma wannan shine sample na irin form ɗin da muka tsara ɗin, wanda muke fatan mai girma MD zai gani, kuma idan an ga dacewar amfani da shi, in Allah ya yarda mu kuma ta fuskar mu za mu ga yadda za a iya samar da shi mai ɗan yawa wanda za a dinga amfani da shi a nan. In kuma da akwai ɗan abubuwa da ake da shi na observation a kai, sai a sanar da mu, sai a ga yadda za a iya effecting ɗin gyararrakin da ya dace, wanda zai dace da ita kanta dokar da ta kafa hukumar da kuma Aiki da hukumar take muna fatan.
Bayani da aka yi just straightforward abu, shawara ce aka kawo na wani abu da zai bada record, clear record on abin da ake yi. To, usually idan ka ji irin wannan abin ana rejecting ɗinsu, to wani abu ake yi na ba daidai ba underground, shi yasa sai kaga ana rejecting. But this is a very simple information needed for any responsible organization to have its record straight. Ina ganin mu dai we are this is a welcome development and we put it in use, and I wish from time to time you can come, we have a chat like this and give you record of how far we have gone in implementing this kind of
Oh, perfect.
That's right.
I think by the time da aka samu wannan, shine zai hana most of duk magana ake akan abuse.
Abuse.
How do you reduce that abuse? How do you reduce that abuse? Shine kawai.